Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid na fargabar cewa Chelsea za ta iya mayar da Joao Felix ba tare da sha'awar siyan ɗan wasan a matsayin dindindin ba. An bayyana cewa ƙididdigar aikin ɗan wasan zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana za ta zama abin lura ga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea. Atletico Madrid za ta fi farin cikin a biya ta kusan euro miliyan 80 a kan Joao Felix ba tare da la'akari da biyan ta euro miliyan 127 ba a yarjejeniyar da ta gabata a lokacin da za ta ba da aransa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda Paco Joe Sar ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa 'yan wasa Pedri Gonzalez, Frenkie de Jong da Usman Dembele yanzu sun dace sosai da lafiyar jikinsu, kuma yanzu haka suna ɗaukar atisaye akai-akai tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda ake tunanin 'yan wasan dukansu ka iya buga wa ƙungiyar wasanta na gaba na gasar La Liga. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sanya ɗan wasan gaba Victor Osimhen a matsayin wanda za ta sa a kan gaba domin neman siyansa a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Duk da cewa mahukuntan kulab ɗin an bayyana cewa ba sa son siyan ɗan wasan gaban na Napoli a sama da euro miliyan 100, kamar yadda CF Bayern ta bayyana. A nan kuma, ba don rai ya so ba, an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Southampton sun shaida wa ɗan wasa James Ward-Prowse cewa ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar a lokacin bazara idan ƙungiyar ta faɗi daga gasar Premier League zuwa relegation. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyoyin Tottenham da West Ham da kuma Newcastle United duk suna zawarcin ɗan wasan, kamar yadda Talksport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa babban abin da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City suka sanya a gaba kuma suke shirin yi shine baiwa ɗan wasan gaban ƙungiyar Erling Haaland sabuwar yarjejeniyar kwantiragi wadda za ta sa a cire batun sakin ɗan wasan akan fam miliyan 150 a kwantiragin da yake da shi a yanzu, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. An bayyana cewa idan Manchester City bata sabunta kwantiragin Erling Haaland ba kuma ta cire batun sakinsa akan fam miliyan 150, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya lallaɓowa domin hurewa ɗan wasan kunne kuma ta biya kuɗin batun sakin nasa na euro miliyan 150 domin ɗaukarsa a matsayin madadin ɗan wasan da zai maye mata gurbin Karim Benzema, ɗan wasan da ya sabunta kwantiraginsa har zuwa shekarar 2024. A nan kuma, a wata tambaya da aka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham, Daniel Levy, akan cewa Harry Kane har yanzu ya gaza lashe kofi kwata-kwata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin, inda shugaban ya bayyana cewa amma ya zama gwarzon ɗan wasa kuma hakan yana da muhimmanci a gare shi. Daniel Levy ya ƙara da cewa ina fatan wata rana za mu yi mutum mutumin Harry Kane a wajen filin wasanmu, kamar yadda ya bayyana wa Cambridge Union. Daniel Levy ya ƙara da cewa sanin kowa ne kuma gaskiya ne cewa Harry Kane babban ɗan wasa ne, kuma shine babban ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta taɓa samu a tarihi, kuma yana ci gaba da kafa tarihi, kamar yadda shugaban ya bayyana wa jaridar Cambridge Union. Wani labari ya bayyana cewa mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli, Aurelien De Laurentiis, ya saka darajar Victor Osimhen a kan darajar euro miliyan 150 ga duk ƙungiyar da take son ta sayi ɗan wasan a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda La Gazzetta dello Sport ta bayyana. A nan kuma, tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Zinedine Zidane, ya bayyana cewa babu wanda yake son Real Madrid kamar Cristiano Ronaldo. Zidane ya ƙara da cewa a dalilin Cristiano Ronaldo, Real Madrid ta je wasan ƙarshe sau biyu a jere na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta faɗa gwagwarmayar rashin daidaito saboda Cristiano Ronaldo ya koma Real Madrid. Ronaldo yana son wannan kulab ɗin na Real Madrid, in ji Zidane. Haka zalika, Real Madrid ba za ta taɓa samun wani ɗan wasa kamar Cristiano Ronaldo ba, in ji Zinedine Zidane. A wani bayani da ya yi, ɗan wasan gaba Pierre Emerick Aubameyang ya shaida wa wakilinsa cewa ya yi nadamar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yana son ya yi ritaya a kulab ɗin. Kuma an bayyana cewa kawo yanzu Aubameyang yana shirye-shirye da yin ƙoƙarin ganin ya daidaita yanayin da zai iya sanyawa ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duk da matsin tattalin arziki da ƙungiyar ke ciki. Amma an bayyana cewa idan har ɗan wasan zai tafi ne a raɗin kansa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, dole mahukuntan ƙungiyar na Blues za su nemi wasu 'yan ƙananan kuɗaɗe domin barin sai tafi. Kuma an bayyana cewa dokar hukumar FFP Na iya tabbatar da matsala kan komawarsa Barcelona, ƙungiyar da take cikin wani halin ha'ula'i na rashin kuɗaɗe, in ji jaridar Lebo. A nan kuma, bayan ya kawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuma ya samu daman zuwa wasan dab da na ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya yi magana akan ƙungiyar da zai fuskanta a gaba, Real Madrid. Guardiola ya ce, tarihin Real Madrid yana tasiri a cikin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, amma abu mafi mahimmanci shine gwadawa tare da zaton samun nasara. Idan ana gwadawa, wataƙila wata rana za a yi nasara, kamar yadda Guardiola ya bayyana bayan tashi wasansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana son siyan ɗan wasan gaban Atletico Madrid Joao Felix, wanda ke zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A cewar jaridar Cadena Ser, Joao Felix zai iya ci gaba da taka leda a gasar Premier League a kakar wasa mai zuwa, amma a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. A cewar rahoton, ƙungiyar ta ƙasar Ingila tana son fara tattaunawa da Atletico Madrid akan cinikin ɗan wasan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙara ƙaimi wajen neman ɗaukar ɗan wasa Jude Bellingham. Ƙungiyar Carlo Ancelotti na son kawo Bellingham, amma ba sa son biyan kuɗinsa na euro miliyan 150 da ƙungiyar Borussia Dortmund ta buƙata, kamar yadda Cadena Ser ta bayyana. A wani rahoton kuma, jaridar AS ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Sifaniya a shirye take ta saka ɗan wasanta Brahim Diaz a cikin yarjejeniyar siyan Jude Bellingham. An bayyana cewa Diaz, wanda yake a halin yanzu yake zaman aro a AC Milan, Real Madrid tana son saka shi a matsayin wani ɓangare na yiwuwar cinikin ɗan wasan a ƙoƙarinta na rage farashin da Dortmund take buƙata na euro miliyan 150. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, To ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.